Gani an ɗora, ban yi zaton cewar rasuwa yi bai ana malam Allah ya
Hello?
Kana lafiya?
Lafiya jama'a, lafiya.
Lafiya lau, ba komai.
Wadalla.
Yawwa, Alhaji Nasiru Adamu El Hikaya ne.
To, ‘yan litaya ne.
Lafiya lau, Alhaji Shatiari.
Ya garinku?
Lafiya lau, ba komai, mun gode Allah.
To, wadalla.
Ya ai an ce mini sai irin yanzu ake samun ka ko da safe haka.
A da rana, tun da rana dai ana samu na zuwa yanzu.
Yawwa, ikon Allah. Eh, daga nan kuma in ka fita daga wajen sabis kuma ba a samun ka.
Sai daga nan kuma sai gobe, don ni daji ne.
Yayi. Ai to dama inda babu wannan network ne ai ba zai wa samu mutum ba dama.
Sai gaskiya ne, haka ne.
Ya mutane masu aikin haƙar zinari suka ce na musu magana a cewa kana son mu tattauna da kai.
Eh, sun zo su ɗauke su kayan su ne hana su.
To.
Nace in suna son kayan su to mu tattauna da kai in ji a wai mi hilani na yi maku da ba ku haɗin abin da aka yi masu, su ba a taɓa kai ƙorafin abin da aka yi masu ba.
A to ai Alhaji, ai shi man ai na ga sai kai bayanin abubuwan da ake wa Fulanin nan don a ƙara sani, in ma dai ana ƙwarar su ne mutane su ƙara fahimta.
Ana ƙwarar su a yan litta. Saboda kaga su ake kashewa, kuma su aka kullum ana cewa suna kashewa. Su an kashe mutum 50 sun ka kashe guda, za ka ji ana faɗin guda ɗin nan, amma su yanzu na fa duka duk yaran da annan sama da 1000, amma in ka samu 10 masu uwaye ka samu, duk marayu sun yawa.
Amma ni wa Alhaji Shatiari min bayani, wai wannan abun na dajin nan menene asali, me jawo ne abun ya kai har ga haka, da ana zaune lami lafiya ai?
Wala kabilanci ne dama, wannan maharin abun gade daga noma har ya kai haka. Da zo a fara mashekarin hilani a nome, sai a kore su a ce su canza waje, sai su canza ne har abun ya kai kuma an ka fara kashe su. Duk yara kawai ba a barin kasa. Ai lokacin da masallacin Juma'a ma hilani ba su zuwa, lokacin ana zaune lahiya ko. Ba a sai yara sun zo masallaci sai a faɗaɗo a kame su a kai a sake su, an ka kai an ka kama ba a saki. Daga nan ma duka sai muka koma daji, muka bar zuwa gari gaba ɗaya, ba mun ka ƙare da lalurar gari. To kaga daga nan sai makamai na shigo, shi kenan daɗa abin sai ya zama haɗa. Sai gwamnati ta shiga ma 'yan banga ta ware hilani. Yanzu 'yan sa kai ko mutum 1000 na taho da makamansu za su zo gari kamar Anka ko Bukuyum su sha mai gidan mai. Su zo gidan emiya a'a ba su ba kuɗi ma ana ba su, amma bahilla ce ko bai da bindiga, bahilla ce biyu ma in sun ka hau babura an ka ga su kashe a. To kaga wannan abun yana wucewa.
Zai wuya wato, amma ai abun matsalar wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wancan, ai ya nuna babu riba kenan a wannan al'amarin ka ta kowane ɓangare ba.
Mu ba riba, mu dole ce ai, ba wai zaɓin kanmu ne ba. Saboda kaga wanda duk gwamnati ta shigan ma guda shi bai gajiya da faɗa ko.
Na'am.
Tun muna koyo sai gwamnati ta shigan ma 'yan sa kai, kaga yanzu har mun ba koyo, mun ba tsoro yanzu. Duk ma da za a yi sai dai a yi yanzu, kaga mun ba tsoro. Kaga haka nan ba ci riba ga ƙasa, duk ta taɓarɓare, yanzu noma ya yi wahala.
Yawwa, wannan ma ina son mu yi maganan nan, wato idan kuma manoma waɗanda suke zuwa daji suna noma suna tsoron shiga saboda kar su gamu da mutane irin ku su sace su ko su halaka su, kaga za a samu yunwa kenan a ƙasa ai.
Wallahi akwai yunwa, to ai mu ma ba a barin mu shiga gari, kaga ba mu barin a shiga daji, amma da ba kabilanci aka yi ba da yanzu an ga haɗa har ya wuce.
Kabilanci tsakanin Fulani kenan da sauran mutanen yankin kake magana ko me kake nufi, Alhaji Shatiari?
Eh, kabilanci kamar yanzu ni kaga bahillacin daji ne, yanzu bahaushen gari bai so na, ni kuma sai in ga ba zan iya bari ya yi man reni ba, sai in ya kashe man ni ma in zo in rama. Ko na kore shi wata ran sai gwamnati kuma sojoji su haɗo da su su taho a ƙara faɗa, kaga ai kabilanci, amma da rabawa ne aka yi da yanzu ai an raba faɗa ko.
Yawwa, to in haka ne ai ni da na ɗauka abun ma tsakanin na ji daɗi da ka ce Fulanin daji, akwai Fulanin gari ai waɗanda su ma ba su tsira daga hannun mutanen ku ba.
Eh, na garin ma su ma ai ganin muka tun da an bar su gari suna ta yin wada suka so, kamar da haɗin bakin su duk aka so a kakkashe mu ko.
Yawwa, to a tarihi in an duba, wato Alhaji, na so mu samo hanyoyin da mutane za su ƙara fahimtar wannan al'amarin ne. Fulani ana danganta su da addinin Musulunci sosai, zai wuya ka samu Bafulatani wanda ba musulmi ba ne. Kuma an san Musulunci ya koya wa mutane su riƙa rungumar ƙaddara su zama mutanen kirki. Amma ku kuma kun ce an muku laifi kuma har yau kun kasa yin haƙuri da rungumar ƙaddarar abin da ya faru ai.
A'a, ai ba a bari muna ne ba, shi yasa abba mu bari ba.
Na'am.
Yanzu don ka ce ka bari ka rungumi kaddara ka yi hankuri, ka ji dan uwanka ya bi hanya an kame shi an yanke, ko matarka ko wani babanka ko wani ƙaninka ko wanka ya zo kasuwa an kashe shi. Wala masu wannan kashe-kashen yanzu ba wai batu wai ko sata ko wani abu, kawai haɗa ne ɗaya aka yi na ƙabilanci.
To, yanzu bari za mu nemi shawarwarin ka kai ka ba wa jama'ar gari ko kuma in ce gwamnati da sauran mahukunta shawarin yadda za a yi a magance wannan al'amari a zauna lafiya. Waɗannan abubuwa dai kamar guda biyu za ka faɗa waɗanda ya dace a yi.
A ni shawarorin da nika don gwamnati ita riƙe da wanga abu da yanzu ya wuce. Da gwamnati ta bayin kabilanci, a kama wanga a kashe, a kama wanga a haɗa da 'yan sa kai. Ya zan wanda ya yi laifi shi za awa kawai, a ware wanda bai yi laifi ba a bari mai, kuma a bar kama mutane ana ɗaurewa ba dalili. Wani ko ya bari ya bar daji ya koma gari sai a kame shi a ɗarme, daga wanda za a ci miliyan 20 10 a ce a tashi duk abin da aka gare sai an care shi, da an sako shi dole ya dawo ya yi daji, ya taho kuma daga nan bai ƙara yarda da shawarar kowa.
Eh, na fahimta. Eh, to
Idan ka gani yanzu waɗanda a karkashi na waɗanda duk an kashe masu iyaye, gaskiya ban san nawa ne ba.
Yanzu kamar jama'ar ka kamar mutum nawa kake da su tare da kai a nan daji?
Wallahi ni ban san ko nawa ne ba.
Amma dai suna da yawa, zuga ce guda wacce in ta zo za ta yi ta da gari gaba ɗaya.
Gaskiya wallahi zugar na in dai har ma in bar su su tafi gaba ɗaya, gaskiya zan harawai duk garin da ya tare su ba a rabuwa lahiya. Don dai muna haraka mu ko yanzu muna da raguwa ta Hilani, muna raga ma wasu wurare da dama, amma in ba don haka nan ba wallahi duk local government ɗin da zan haraba har da ba mu iya bi.
Kuma ba kwa shakkar komai?
A'a, muna shakka, kaga wanda duk da rai ai yana shakka, amma dai shakka ba ta hana a tafi in an kai muna laifi.
Eh, wato ni abin da yake ban mamaki, an san irin wannan lamari ko a je a yi nasara ta wannan harin ko kuma a dawo ba rai, komai yana iya faruwa ai.
A mu inda an ka kashe muna ɗan uwa yanzu dai tun ba yanzu ba tsayin da muke da mun ka ga abun ya kai ko a to ko in mun ka tafi ba mai dawowa sai mun tafi.
Da can
Don ya don gara mu tafi can mu mace can da a ce a ta kashe mu muna gani, gobe a kashe wanga ba a yi komi ba, jibi kuma a tafi a bi wanga da gudu shi ma a kashe shi, kaga gara ma ku hito ku gamu da mutuwa in ita ce. Allah dai shi ya san mai ƙararin kwana maza ko.
Yawwa, akwai wani labarin da na tambayi wani wanda ya tuba daga wannan lamari na satar daji ɗin nan, ya ce min taurin kai ne kawai, ba wani siddabaru ko magani kuke da shi ba, kawai irin taurin zuciya ne kawai ya same ku kuke amfani da shi, ba ku da wani magani ko wani abu da yake taimaka muku.
Mu ba wani magani, kawai zaluncin dai da aka yi muna ya yi muna yawa, mun ka ga ba mu iya hankuriya. Ko dai akwai masu shiddabaru, kai mu ni dai ban shiddabarun komi. Amma ka san mutum bai iya tara mutane, kowa bai san wanda yake ba, amma dai ni zaluncin ɗaya da aka wa Hilani ya wuce oba, ya wuce hankali, saboda yanzu ko Bahaushe in dai tare yake da Hilani, ko malami ne kashewa aka yi, ko mahauci ne kashewa aka yi, ko likita ne, in dai tare yake ainihi tare da Hillani sosai, to ba wanda aka bari. To ya za a yi Hillani su gane ba wani taimako da aka yi masu ta sashen gwamnati, kuma ba wata tsawatawa da aka yi, kuma in an kashe su ba a haɗi. Kaga ya samu damuwa ko.
Yawwa, to kai kamar a taƙaice ba mu tarihin abin da ya fara faruwa da kai yasa har ka zama cikin waɗannan mutane da ake shakka a dajin nan.
A ni na inda ka ga yanzu nan inda nike, inda ne an ka haihe ni. Amma iyaye na duk an kore su sun bar ƙasa ga tuntuni tun lokacin yanke-yanken mutane. Kuma kai ba wani abun gane ba, mutane iyaka kasan in suna ganin ku kuna ga wuri suna son wurin ku, suna so su anshe shi. Don ni Hausawan garin mu duk ana iya tambayar kowa wanda duk ni taɓa koran ma wani abu ya yi magana gada ya yahe mana. Wala kowa ban tsoron ya yi magana da shi ga haka nan. Amma da mutane na saka mu gaba duk sai da sun kawace muna gidajenmu, kuma gari ne mai yawa.
Wanne ne asalin ƙauyen ku ne, Alhaji Shatiari?
Sunke.
Zunke, Zunke, eh, sunan garin kenan.
Eh, nan wajen Makakari ba, amma local government ɗin Anka ne.
Da kuna zaune lafiya a wajen, kuna kiwo, kuna da dabbobin ku a wajen?
Muna kiwo, muna noma, ko yanzu kuma haka nan muke, kuma mutanen sun ka zo sun ka sa mu gaba. Yanzu ba mu da tsohi iyaye ko guda, ba mu tare, yara ɗaya ne duk an kore su, wasu an kashe.
To ai
To kaga kuma duk na Zamfara ga duk abokanmu ne, duk wanda ka ji ya daɗe sai dai abokinmu, ba wani wanda uba ko sai dai daga aboki sai ƙanne, ba wasu tsohi na sama.
Eh, shi yasa in an ga hotunan kuma za a ga matasa ne, yara yara yan shekara 20 da wasu duk ba a fi 30 zuwa 30 da wani abu yawancin mutanen nan naku.
A ni dai na 30 da ko shidda.
To ai shi ne 30 da wani ɗan abu ɗin, ai ba wanda ya yi 40 a cikin ku gaba ɗaya ma ina jin.
A ba wanda ya 40, daga mai 25, 30, 36 geji.
Akwai lokacin da ake ritaya daga wannan harka ta ɓarayin daji?
A mu ai na gari ne ka ce muna barayi, wala mu ba sata muka yi.
To me kuke, Alhaji Shatiari, in ba sata ba kuna cikin daji kullum?
A'a, ni yanzu ni tattaro ma dukiya ta ba lalura ta gane ka ba, in dai sai ka tsaronta.
Eh.
Ni daji dai muke, ba mu yarda a anshe muna garinmu, sai dai haka nan daɗa waɗanda aka kashe ya guda guda, kaga kuma wanda Allah ya tsare shi kuma an kashe ɗan uwa ne ya tafi ya ramu, in an kashe guda mu tai mu kashe 50, kaga ba riba.
Tab. A bakin rai ɗaya na zuwa, Alhaji. A bakin rai ɗaya a kashe 50.
Eh, to ai yanzu an taho da sojoji, kaga mun san ba mai ba mu da kowa, an kashe muna mutum guda, sojoji sun koma su sun ba ƙauyen nan, muna bari ne. Wala mu an ma kaga mun kashe 50 ba mu samu da muka so ba, don mu ma taho da an kai ba taho da niyya a ko guda ba.
Wato wani abun da ma ne yake ban mamaki, in an duba da makiyayan nan matasa ne da 'yan sandunan su a hannu, suna nan suna kiwo a daji, in ka gamu da su ka gaishe su ma watakila har kyauta ma sai su yi maka, waɗanda suke zuwa su zauna gonakin mutane. To amma a ce mutum ya ɗau bindiga iya harbin mutum ya mutu bai damu ba, ni abu yana ban mamaki a yanzu.
Wallahi akwai mamaki, don kaga daure mun ka zanna gona, mai gona har da abinci yana kai muna mu mai taki. Kaga kuma bindiga dai ba nage ka haifa ta ba ko.
Ko kaɗan.
To ka ko ga makin lambar da ya sa bahillaci ya sai da nage sau bindiga la Matsin nan mai yawa ne. Don mu in dai za a kashe ɗan uwan mutum, to wala ko mina ne yana iya batawa don ya kare kai ne. Kuma mutane su shige su da su aka harakoki kuma, amma in faɗi a faɗi ne mu za a ta faɗi na garin kuma ba a faɗin su Hausa wanda a gari. To kaga mu wannan muna ganin ana yi muna wariya.
A Alhaji Haɗar da an yanzu inda ana son a zanta da kai gaba da gaba, za a iya gamuwa da kai a wani waje?
A ni abin da ya sa ban so a gamu da ni wani waje, ni ban so a ɗaukan bidiyo a tattallata ga duniya.
Amma dai a sautin nan dai ka yarda a iya hira da kai ta murya ta sauti.
A haka na da kuma wanda ya sani ya ji murya ta sanni ne, amma dai sai a ta yaɗa ni bidiyo kan nan ban so ne, tun da dai ni ba son kaina ne duka wannan ba, dole ce.
Na'am. Akwai lokacin da kake tunanin za ka dawo gari ka zauna ka daina waɗannan abubuwa?
Ya ni gari ko gobe in an ka bar cutar mu ina koma gari.
Yawwa, domin rayuwar dajin na wani.
Ba inda ni so irin gari yanzu.
Ya haci wato abin da yake ma yanzu a damunan nan da Allah ya kuke ku rayuwa cikin dajin nan ne?
Ai rayuwar damana ga yanzu ta hi daɗi bisa ta rani.
To.
Saboda yanzu ni'ima ce ko ina daji ya hi daɗi yanzu, ko ina inuwa ce kuma ga ruwa ko ina ba zahi.
Ya amma ruwa yana muku dukan tsaye.
Ah, to ai wannan bai da damuwa, dukan ruwa ai da dama bai da matsala.
Sannan
Amma kaga ga rani akwai damuwa kala kala.
Ok, ba wajen fakewa, ba wajen buya, ba bishiyoyi sosai haka misali.
Akwai saboda ba inda aka fahimta, amma inda wurin fakewa wanda a daji in ka ga ya mutu sai dai in ƙara kwana.
Eh, Alhaji, bari in sake buga ma, network ɗinka yayi rawa kaɗan, bari in buga ma dala nan da second, bari in sake kashewa na buga.
Aha.
Oh.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, yawa hotline ka ya dawo yanzu.
Kana ji na yanzu ko?
Eh, ina ji sosai ma kuwa.
To madalla.
Yanzu Alhaji, akwai wasu mutane yanzu haka a hannunka waɗanda aka kama suke neman komawa gida?
Yanzu?
Eh.
Ai ni gaya ma gaskiya kana yarda ko?
A sosai ma kuwa.
Wala ni duk ranin ga ni tun bara da dokan nan da an kafa ana son a kule mutane. Ni to da an ka buɗe kasuwa ban ƙara kamo mutum ko guda ba a kamo a tsare.
To ya kake gudanar da rayuwarka, ya kake samun kuɗi?
A yanzu shanu nika saida, yanzu akwai kasuwa.
Eh, kana iya zuwa da kanka ko turawa kake ta dabaru?
A'a, sai dai in aika. Yanzu muna da kasuwan nan kusa gare mu, amma bara da an ka rufe ba inda kasuwa take. Sai dai in tura a kamo man irin mutum 300, 200 in tsare, wani bi ma za su kai 1000 kayan a sallame su.
Cap, babbar magana. Mutum 1000 ai ko da naira dubu dubu 5,000 5,000 za su bayar ba ƙaramin kuɗi ba ne ai.
To kaga komi baƙin cikin gwamna sai dai ya mutu ko.
Gwamnan jihar Zamfara?
Shi ko bai son mu samu kuɗi tun da bai son mutane da bai rufe kasuwan ne ba wahalar da an kai bara ai ba a yin ta ko. Don ba sai ya rufe kasuwa ya kai yaƙi da mu ba tun da mun san ba ya son mu, amma sai an ka rufe kasuwan ne kaga dole talaka na gehe su sha wahala, su sha matsin lamba.
Eh, amma ni dai roƙona da za a bar wasu daga manoma su yi noman su kar a tsangwame su a wannan yankin saboda su samu abinci, talakawa ne su ma.
Wala kan wurin kuma ana samun abinci don dai ba mu gyara ba kawai da noma ya noma akwai waje ne.
Eh, da Allah a bar manoma su ci gaba da harkar noman su.
A yanzu manoma in sun yarda ko sojoji za su taho a gare mu ba su biyo, wato mu ma ba ruwanmu da su, sai su tsaya su yi noma su bi abin da sun kaci, amma in an ka taho da su to in bayan an koma mu ma mun ka waiwayo kaga suna da lalura babba.
Wato ma'ana manoma su taho su kaɗai su yi noman su, kar su taho da wasu jami'ai.
Eh, amma in jami'ai ba su taho a gare mu, kaga ba ruwansu da wannan harkar gwamnati ce, su bar su su taho.
Eh, na fahimci abin da kake nufi.
Don kaga ne soja bai iya ma shiga ta saboda ko maciji na koro shi.
Eh, to ai Alhaji, irin ku ba kwa ma shakkar sojojin ma.
A'a, kowa na shakkar soja, amma dai shi ma na shakkar mu, kowa na shakkar wani.
Alhaji, a ƙarshe menene saƙonka ga mutanen jihar Zamfara da sauran wannan yankin na arewa maso yamma?
A ni saƙo na su bari a zanna lahiya, su taimaka ma talaka, su bar wariya, wanda kuma ya kiya ya ƙi zanna lahiya kaga sai a san hanyar bi da shi, wanda kuma ya zanna lahiya a bashi ya zanna lahiya da jama'a.
Shikenan.
Su kuma masu sa kai su aje sa kai su yi noma, su kuma Hilani su kama kiwon shanunsu su bar zuwa ga manoma, sai a zanna lahiya.
Shikenan, muna fatan a wayi gari a sake komawa haka da yardar Allah.
Za mu ma muna hata haka nan, don ni gari nika so nika in koma Gusau in huta.
Wai da gaske Alhaji, kuna sallah haka, kuna azumi, kuna yin abubuwa irin na sauran mutane?
Wallahi mu duk musulmai ne, mu ba mu ma tare da wanda bai sallah.
Ku zauna ku yi sahu ku yi sallah har ku yi addu'a kuma sannan ku ɗau bindiga ku yi ƙauyuka.
Ko da aka sallar nan masallaci in ka zo sai ka ga bindiga sama da 3,000.
Tab. Allah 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 ya sauka. Allah ya sauka.
Sai dai 'yan yara 'yan ƙanana wasu su ne ana cewa su yi suna kiya, wasu ana masu duka kamar masu shekara 10 abin da ya kai 15 in sun ka kiya kaga kada duka muna masu.
Shikenan.
Muna da masallacin Juma'a, muna da wanda ba na Juma'a ba, komi muna yi, mu har rayuwar mu lahiya lau, don dai kawai muna tausaya ma mutane talakawa na karkara, Hausawa haka manoma. Wala da shi ɗaya ne, amma in ban da wannan muka wannan tausayi mu ba abin da ya shahe mu, wala lahiya lau.
Shikenan. Allah ya sa a sasanta, Allah ya sa a sasanta.
Amin. To in kuna ba da shawara ai sasanta a kai, amma in kuna faɗin wasu ba ku faɗin wasu kan ba a sasanta.
Babu, mu kowa aikinmu shine mu yi masa adalci, mu faɗi abin da yake damunsa.
To gaskiya ku rinka hilla ni adalci, don mu sai mu ce wallahi har da ku ba ku yi muna adalci, saboda in an kai muna abu ba ku faɗi, amma sai a yi wani abu guda mu ji an yi wata ana faɗi ne.
To na fahimta.
Eh.
Ya da Allah waɗannan masu aikin zinarin a ba su su ci gaba da sana'arsu.
A zan ba su dai su ɗauki kayansu in Allah ya yarda.
To shikenan, da Allah a ba su.
A za a ba su, amma aiki kan kaga wani na iya biyo su ya taho, ba mu san mina ne ba, kaga ba mu barin.
Amma in sun zo su kaɗai ai za su iya zuwa su ci gaba da harkar su ko?
A in su kaɗai ne Hausawan su za su iya tuwa su yi.
Shikenan ya haɗ. Idan akwai wani abun da ya taso ma yi magana, tun da layin ka dai ana samun kawai na lokutan ko?
Eh, irin da safe ƙarfe 9 zuwa yanzu duk ana samu na.
To shikenan. To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a yankin.
To amin, sai da yau.
Yawwa, assalamu alaikum.